نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na 7 da watan 5 a wannan shekara ta 2000 miladiyya don ci gaba da karatun littafin mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 81. Idan ba mun fara jiya ƙarshen babin da na karanta shine babul fara'id, kuma muka bayanin cewa yau za mu riskar da wannan babu da ayoyi guda uku da suke magana kan rabon gado cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Nisa. Wannan ayoyi guda uku, guda biyu suna haɗe da juna, su ne aya ta 11 da ta 12 na suratul Nisa, daga nan ne ta ɗaya tana yayin da juna wadda ita ce ta ƙarshe a cikin wannan sura. Ubangiji ta ala ya faɗa cikin aya ta 11 ɗin: yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayayn فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما الثلث مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما. حديث يقف في أبو داود ومسند وإمام أحمد بن حنبل. Sahabin da ake kira Sa'ad ibn Rabi, ɗaya daga cikin shugabannin mutanen Madina. Ya yi shahada a yaƙin Uhud wanda aka yi shekara farko bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana da ɗan mata guda biyu, ba da su sai ɗan matan su guda biyu, ko wanka ko kaninka ko matarsa. To sai wannan ya mata ko kaninka, amma ne da wannan ɗan mata su da su mata ne ba su da gado, ba na haka aka saba a jahiliya mace ba ta da gado. Ba su je za su je ta ɗan uwansu su ce ita. Sai ya ta ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take ga Sa'ad ya mutu a wurin mata guda biyu. A wurin yaki ya shahada a yaki tare da ko da aka je a Uhud. Bakkan ku tana nufin ɗan uwan Sa'ad kenan ya zo ya ɗauki dukiya ya tafi ya bar ba ko ba ko ya aure da ku ba tare da kuɗi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jiki gidanka har sai Allah ya zartar da hukunci. Sai Allah ya saukar da wannan aya: yusikum Allahu fi auladikum lizzakari mithlu hadhihi al-unthayayn fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak, zuwa ƙarshen aya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa abu kira wannan maza da wancan mutum, yake yanzu abin da za a yi biyu bisa uku na waɗannan yara ne ‘yan mata guda biyu, sannan kuma ita mata ta ba ta ɗaya bisa takwas ko kuma ta biyu, wato ainihin sauran su zama nata. Yau za a rabu ne zai kai da za a yi lissafi. Ita matar tana buƙatar ɗaya bisa takwas ɗin dukiya, yara suna buƙatar biyu bisa ukun dukiya, sauran kuma ya rage da annu. 24. Za a rage dukiya zuwa 24. Nawa ne ɗaya bisa takwas ɗin 24? Uku. Wannan uku sai a ɗauka sai a biya mata. Nawa ne biyu bisa ukun 24? 16. Sai a ɗauki 16 a biya waɗannan ‘yan mata. An ɗauki uku, an ɗauki 16, nawa zai rage? Biyar. Biyar da ya rage shi da zama shi da aminci duk da ake ya zama asib ne. Ina ba ta fahimta. A cikin dai wannan shine sanadiyar ta wannan aya. Ubangiji ta'ala yake yusikum Allahu fi auladikum. Allah yana muku wasiki fi auladikum cikin lamarin ƴaƴanku. Aulad jam'i ne na walad. Walad sun shi ne ɗa, sawa'un kana zakaran aw unsa. Mace ne ko namiji ya ana kiransa walad a larabci. Amma idan ana nufin namiji kadai sai a ce ibn, in ana nufin mace kadai sai a ce bint. Amma idan an ce walad shamilun lizzakari wal unsa. Allah na muku wasiki dangane da lamarin ƴaƴanku. Kar ku sakaci da su wajen abin da ya shafi haƙoƙinku, ilmantar da su, ciyar da su, shayar da su, yi musu tarbiyya ta addinin musulunci, koya musu sana'a don su koyi dogaro da kai, sanar da su abin da zai zama maslahar rayuwarsu a duniya da abin da zai zanto ya tabbatar musu kyakkyawar makoma gobe kiyama. Wannan wasiki na Allah ɗin duk ya shafi wannan. Yusikum Allahu fi auladikum. Sai Allah ce lizzakari mithlu hazzil unthayayn. Ɗa namiji yana da rabin mata guda biyu idan an zo rabon gado. Idan mutum ya mutu ya bar ƴaƴa cikin su maza da mata, to kowane namiji ɗaya zai ɗauki rabon mace biyu ne a ka'idar rabon gado.
Yanzu misali idan mutum ya mutu ba mai cin gadon su ya ɗansa guda uku, ɗaya namiji, biyu mace, kuma ya bar ₦3,000, na za a raba kenan? للذكر مثل حظ الأنثيين. في أغلب الظروف ya raba kuɗi inda a gaban mutane da ba za a ɗauki da su kuma huta. To amma in sai zan cewa za a yi zakar مثل حظ الأنثيين, namiji sai zai samu rabon mace biyu. Mata biyu ne shi kuma su ɗaya namiji. Ita dai dukiyar dubu uku ya za a raba su ne huɗu ne nan kuma dole ka sai ya samu 750, ma'ana ko kuma za a ba ta 750, sauran ya zama nasu kenan. Shi kuma zai samu 1,500. Shi an yi ne zakar musu hajjar ɗaya ne. Allah ce ne zakar musu hajjar ɗaya. فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. فإن كن نساء idan ƴaƴan da mai ya bari sun zanto gaba ɗayan su mata ne, fauka اثنتين sama da biyu, falahunna thulutha ma tarak, to za a ba su biyu bisa uku na dukiya. Ba ka raba dukiya gida uku, za a ba su kashi biyu, shi ne da su matan nan. Matuƙar sun kai biyu har zuwa koma mai adadin. In su biyu ne ma, biyu bisa uku za a ba su. In su uku ne ma, biyu bisa uku za a ba su. In su 10 ne, in su 20 ne, in su 100 ne ma, biyu bisa uku. Fa in kunna nisa'an fawqa ithnatayn falahunna thulutha, sai za a ba su shi ne ko kashi biyu bisa uku na ma taraka abin da mutum ya bari. Wa in kanat wahidatan falahun nisf. Idan ko ita ɗaya ce mace, uba ya barta ba ya da ƴaƴa gaba ɗaya sai mace guda ɗaya, to za a ba ta rabin abin da mahaifin ke bari da dukiya. A wata ƙira'a wa in kana wahidatun, a wata ƙira'a wa in kana wahidatan, dukkan dai ma'ana ɗaya ce. Idan an ce wa in kana wahidatan har wa in kana alwarithatu wahidatan, sai zan ko ita kana in mahzuf, sai kabar kana ne yanzu wahidatan. Amma idan an ce wa in kana wahidatun, sai zan ko kana ɗin tamma ko gairu naqisa, domin kana iri biyu, ko ta zanto kana tamma ko ta zanto kana naqisa. Kana tamma hiya allati taktafi bi marfu'iha, wanda ita samu fa'ili ba ta jiran sai an kawo mata wani abin da ya wadatar. Sai zan ko ma'anar kana wujuda wa in kana wahidatun ay wa in wujida wahidatun falaha nisf. Amma kana naqisa ita ce kana wa akhawatuha, irin wannan dukkan su af'alun ne naqisa wanda suna shiga cikin mubtada wal khabar fi aikin da zai tafi cikin nahawu. Wa in kana wahidatan falaha nisf. Yanzu tun daga farkon aya zuwa na an yi magana gado ƴaƴa ne. Ƴaƴa idan sun yi maza ne su gaba ɗayan su dama asibai ne. Abin da ake nufi da asibi, ba ya da wani kaza bisa kaza cikin gado. In su kuɗi ne ya ɗauke duka. In su da dangin sa ne mazaje su ɗauke su raba daidai da daidai. In su da ƴan uwansa mata ne su ɗauka su raba, kowane namiji ɗaya rabon mace biyu. Amma idan ƴaƴa suka zanto mata ne, to ko dai idan sun ne ko su zanto sama da ɗaya. Idan ka guda ɗaya to za a ba ta ne rabin dukiya. Idan ta fi ɗaya za a ba ta ne, za a ba ta biyu bisa ukun dukiya, daga biyu har zuwa illa ma sha Allah. Ina ba an fahimta. To amma ne kan ta iya cewa ya za a ce daga biyu bayan nufin ta wa in kullu nisa fa in kullu nisa'an fawqa ithnatayn. Lafazin fawqa yana nufin sama da biyu. Sama da biyu kenan. Uku zuwa har illa ma sha Allah. Qur'ani bai yi magana da biyu ba. To shine malamai suka ce Qur'ani bai yi magana da biyu ba ta hanyar nassi. Ya yi magana da ban mace ɗaya rabi. Idan sun fi uku, idan sun fi biyu ba, biyu bisa uku har zuwa illa ma sha Allah. To biyu fa da ake zuwa kan su, sai malamai suka ce ukun za ku yi ne tun da mutum sai biyu, sai ka san abin da za a ba su ya rabi. Ina fata an fahimta. Tun da ke uku zuwa huɗu zuwa biyar bai wuce biyu bisa uku ba, to ya kamata kuma biyu ko su wuce biyu bisa uku. Ina fata an fahimta da kyau. Duk da ba a faɗe su ba. Duk da ba a faɗe su kuma tun da an ce mai zakari مثل هذا الأنثيين, wato yanzu idan ya kasance wato mai zakari مثل هذا الأنثيين, namiji ɗaya za a ba shi daidai rabin mace biyu, to kenan mace ita kaɗai ta samu kuma biyu, to idan kuma wata mace ta sake zuwa ba kuma su ba kuma ya zama kenan, ya zama kuma samu kenan. Ina ba ta an fahimta. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد، فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث.
Yanzu za a ci gaba da bayanin rabon da ko iyaye su ba su samu, iyayen namiji. Wani abawaihi zai tabbata ga mahaifansa biyu su namiji. Mutum da ya mutum ne da kowane ɗaya cikin su, uwa da uba, a cikin kowa za a ba shi ɗaya bisa kowar dukiya. Mimma taraka cikin abin da ya bari. In kana lahu walad, amma in yana da ɗa. Wannan ɗa'in da kuke ko namiji ne. Ɗaya ne ko sama da ɗaya ne. Matuƙar namiji yana da ɗa kuma ga iyayensa biyu, kar ma mu tsaya mai lissafin wai wannan ɗan namiji ne ko mace ne, biyu ne, uku ne, huɗu ne, duk ba ruwanmu da wannan. Ba dai na ba yanzu ba da iyayen su yake so mu sani nawa ya kamata a bai kowa tsakanin uwa da uba, ɗaya bisa shida. Shi ne wali abawaihi likulli wahidin minhuma as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Fa in lam yakun lahu walad, ko in ba ya ba ya da la mutu wala namiji, babu a gaba ɗaya shi ne, amma ba mahaifinsa guda biyu. Wa warithahu abawahu, ko mahaifinsa guda biyu ne za su ci gadon sa. Fa li ummihi thuluth, ita mahaifiyarsa sai a ba ta ɗaya bisa uku. Sai Qur'ani ne shiru bai ce uba ko mai ba da ba. Me za a ba uba? Sauran. Saboda ya riga ya ba da ƙa'idar da zakari mithlu hazzil unsa. Tun da ta samu ɗaya bisa uku, saura uku ne ga gida ɗaya bisa ba, to sai kuma sai ɗauka tun da kuma mijin da mijin zakari mithlu hazzil unsa. Shi ka Qur'ani ba sai ya maka gobe ba. Shi kuma sai da ya riga ya Allah fa li ummihi thuluth. Ba kuma ce uba a ba shi kaza ba. Saboda ba da komai za a fito ba da cikin Qur'ani ba. Wani za a fito ba da wani kuma za a ƙyale hankalin ka ya aiki don ka samu lada biyu, na dan tunani da kuma ladan aiki da ayar in ta bayan ta fahimta. Fa in kana lahu ikhwatun fali ummihi thuluth. To yanzu mun ji baya da ɗa, uwa za ta samu sulusi, uba ya samu sulusani. To mukaddara baya da ɗa amma sai zan yana da yayi ko kallo ikhwa. Fa in kana lahu ikhwatun, idan mutum yana da yan uwa fa, lafazin ikhwa ka'ida jam'i ne, yana farawa daga uku zuwa abin da ya sama. Amma a nan ma'anarsa daga biyu zuwa abin da ya sama. Ikhwa a nan gurin jam'i ne daga biyu zuwa abin ɗan uwa sama da ɗaya. Idan dai mamaci yana da ɗan uwa sama da ɗaya, fali ummihi sudus. To mahaifiyarsa kuma sai a ba ta sudusi, ɗaya bisa shida. Idan aka ba ta ɗaya bisa shida, me zai rage? Saura biyar. Ya za a biya biyar? To ɗauki ƙa'ida, ‘yan uwa dai ba su da komai. Wannan ‘yan uwan mun yi ko tsalle ba su da komai. Tun daga iyayen biyu suna da rai, musamman kuma uba. Sai waɗannan ‘yan uwa yi ko tsalle, wane ne ya kulla igiyar dangantaka tsakanin su da wani? Uba, yana nuna ko ba ne? Da ka'ida dukkan wanda ya kulla dangantaka tsakanin ka da wani in yana da rai to kai ba za ka shiga da ni. Idan aka ce ga jikan ga ɗanka duk suna da rai, za a ba jika wani abu saboda ne saboda ta yana nan don ta gina kulla dangantaka tsakanin ka da jika. To tun da ke ita igiyar nan tana nan da ta tsinke ba, to duka ne wanda aka kalle kuma shi ne ya biyo gare ta ne kai yake. Ina ba da fahimta. To shi da yanzu da aka zo mun ya riga ya mutu, ba ya da ƴaƴa, ba ya da kowa, sai iyayensa sun yi da kallo. Amma iyaye guda biyu suna baro. To yayi da kallo ɗin nan ba su da ko kuma cikin gado. Amma uwa za ta ɗauki kansu ta cikin shida da bata saura kashi biyar duk ya zama uba. Saboda me aka yi wannan haka? Domin waɗannan ikhwa ɗin jinƙin wannan ikhwa, wannan adadi na ɗan uwa da ciyar da su, da shayar da su, da biya musu kuɗin makaranta, da yi musu aure, duk akan wahala ko akan uwan uban, akan uban. Da haka sai ba a ba su kashi biyar shi kaɗai, ita uwa tun da wannan nauyin baya kanta ta haɗu da kashi ɗaya. Sai kuma da za a ba su kuma tun yanzu ba ma ga mai ciyar da su. Ina ba kun fahimta. Gaba ɗaya uba ya daga ya fi kashi biyar ɗin nan kenan duk ta'asib ta hanyar asib. Shi ne kuma kana lahu ikhwatun fali ummihi sudus. Min babu wasiyati yusi biha aw dayn. Duk wannan bayan wasiya da ya yi da ita ko bashi. Bayan an riga an tabbatar da waye ya wasiya kaza ne an ɗauka an bashi. Kun ce da kin wasiya wani da babu da za mu karanta insha Allah. Aw dayn ko bashi an riga an yi.
Allah ce aba'ukum wa abna'ukum, iyayenku ne, ƴaƴanku ne, waɗanda bayani ku wanda gabata da cikin aya, iyayenku ne da ƴaƴanku. Allah ne ya kasance cewa na ba ku kaza, wani ba ku kaza. La tadruna ayyuhum, ko ba a ce ku raba da kanku ba, saboda me? La tadruna, ba ku da masaniyar ayyuhum aqrabu lakum nafa, wane ne ya kasance da amfani da ku ba sani ba. Fariidatan min Allah, hukuncin nan wajibi ne daga Allah, kada wanda ya ce da ya gaba. Inna Allah kana aliman hakima, shi ko Allah ya kasance mai ilimi ko mai hikima, saboda irin sa a cikin rabin babu zalunci, saboda hikimar sa duk wanda yake a baka za a ko dalilin da yasa yake a baki, ko da ku gano ba, ko roƙe shi ya san da ku za ku fahimta daga baya. Hikimar da kuke. Sai aya ta sha biyu, wa lakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad, fa in kana lahunna waladun فلكم الربع مما تركن من بعد وصية يوصين بها أو دين، ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين، وإن كان رجل يورث كلالة أو امرأة وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس، فإن كانوا أكثر من ذلك فهم شركاء في الثلث من بعد وصية يوصى بها أو دين غير مضار، وصية من الله، والله عليم حليم. Bari in ƙara fahimtar da mu na ba da muka ce da aka ce ikwa, mun san a larabci idan ce akun nan uwa ɗaya ce, idan guda biyu sa ku ne akawani, idan uku ne za a dinga sa ku ne ikwa. Tare da haka muka ce ga shi an kawo ikwa ana nufin daga biyu zuwa abin da yake dan kar ka ce dole sai ya kai uku, saboda ne a larabci na alƙur'ani mai girma akan kawo jami'i ana nufin biyu. In kana neman shaida game da wannan, Ubangiji ta ala ce wa Dawud wa Sulaimana, mutum ne. Wa Dawud wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanam al-qawm, sai Allah ce wa kunna li hukmihim shahidin, bai ce da li hukmihima, wa kunna li hukmihim shahidin. Ga jami'i na an ba a mutum ne Allah ne ne jami'i da kuma in ka tuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Ba na ta shi ne ba, in ka tuba ta fi ne ila Allah faqad sagat qulub, ana ka kawo qulub. Idan ka samu mutum biyu, zuciya ne gare ku ne sai ka kai ku, amma ta kawo qulub wanda zai ne uku ga abin da ya sama ba sai da kuma sagat kan ba ko ba sai da haka. A ana kawo biyu ana mutum jami'i, ana kawo jami'i ana mutum biyu. Allah ya wala kullu ma taraka azwajukum illa yakun lahunna walad, kuna da rabin abin da mata yanka suka bari, in lam yakun lahunna walad, in ba ku da ya'ya. Idan kuna auren mutum tana da dukiya, sai ya kasance Allah ya karɓi rayuwarsa, ko ba ta da ya'ya, ko ba ta da su, ko ya tare da wani kan ba ta da su, amma dai ba ta rayuwa ba, ko ta haihu amma Allah ya karɓi rayuwarsa. To idan an tashi rabon gadon da za a ba ka rabin dukiyarka, shi ne wala kun ku mazaje kuna da nisfu ma taraka azwajukum, rabin abin da mata yanka suka bari, in lam yakun lahunna walad, idan ba su da ƴaƴa. Fa in kana lahunna waladun, idan kuwa matar ka tana da ɗa, mata yanka tana da ƴaƴa, falakum ar-rubu'u mimma tarakna, to za ba ku ɗaya bisa huɗu na abin da suka bari. Min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, bayan wasiya da kuka a cikin dukiyarku ko bayan ba ki cikin ku, shine ko aka da zai ta ba ku wannan. A cikin duk wanda matan shi tana kuka nan yana da rabin dukiya in ba ta da, yana da ɗaya bisa huɗu in tana da in tana da ɗakin nan da take namiji ne, ɗaya ne, biyu ne, zuwa abin da ya sama ne, matuƙar dai tana da ɗa wannan kuma hukunci, matuƙar za ta da kuma hukunci. To shi za a bayar da hukunci. ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد. إن كان من يكون ko kuma ne sai wannan matar farko zai zuwa huɗu ne da kai namiji ya mutu ya bar mace, sai ya kasance ba ta da ɗa, sai namiji ba ta da wani ɗa da ta taɓa haihuwa, ko da wannan matan ko da wani da ta taɓa haihuwa ba, ko ta taɓa haihuwa yanzu sun mutu. To matanka ko matarka za a ba su ɗaya bisa huɗu, ɗaya bisa hudun dukiya. Wala hum ar-rubu mimma taraktum in lam yakun lakum walad. Fa in kana lakum waladun, in ka kana da Mace ce namiji ne ɗaya ne biyu ne sama da haka ne, sawa'un tare da wannan matar ne tare da wata mace daban, tana gama tsayin gaba su da rai. Falahunna thumnu mimma taraktum, to za a ba su ɗayan takwas ne na abin da kuka bari. Min ba da wasiyatin tusuna biha aw dayn, bayan wasiya da kuka yi, bayan da ake bin ku, an riga an cire wasiya, an cire baki. Wato da kuka da wannan har yanzu ne ka'idar mai zakar yanzu har da sai yana da wani mulki. Domin idan namiji ne yana ɗaukar kan zai gaje ta fatar ɗa zai samu rabin duka, in tana da ɗa zai samu na biyu huɗu. Amma idan ita ce mace za ta gaji mijinta ba za ta gaji na ɗaya bisa huɗu, in yana da za ta gaji na ɗaya. Kaga ta tsarin dai ka'idar mai zakari ya fi da hankali ɗan kan tana da wani ne tana da wani ne. Misali ko in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun فلكل واحد منهم السدس. وإن كان رجل كان من تام قدر واجبا بمعنى تكتفي بموضوعها. وإن كان رجل معناته وإن وجد رجل إذا أنت من النبي يورث wanda za a gaje shi kalalatan halin kasancewar ta kalala. Fassara da baƙin mara da Siddiq yake kalala shi ne wanda ba da aslul waris wala far'ul waris, laysa lahu aslul waris wala far'ul waris. Idan sun ce asl a babu rabon gado suna nufin iyaye, idan sun ce far suna nufin ƴaƴa. Wannan iyaye ɗin sawa'un kai tsaye wanda suka haifa ko kakanni ko suna ne iyaye. Wannan ƴaƴa kai tsaye wanda ta haifa ko kuma ƴaƴan ƴaƴan da kamar ne jikoki jikoki su ne ƴaƴa. To idan mutum ya mutu ba uwa ba uba ba ɗa ba jika ba iyaye ba kakanni babu ƴaƴa babu jikoki, ba mai cin gadon daga sama ko daga ƙasa. Kenan sai waɗanda suka kai da kamar ne yayyarsa ko ƙannensa shi ne wa in kana rajulun yurasu kalalatan aw imra'atun ko kuma mace ce ita ma yurasu kalalatan ba sai ne ba. Wala in akun aw ukhtun, ko wani mutum sai da ke ba da kowa amma yana da ɗan uwa namiji ko uwar uwa ne, ɗan uwa namiji ko uwar uwa ne, wala akun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus. To idan namiji ne za a ba su ɗaya da shida, idan ma mata ce za a ba su ɗaya da shida. To sai Allah ya akun aw ukhtun, ɗan uwa. Shi ko ɗan uwa kala uku. Ko dai ɗan uwa waɗanda suke uwa ɗaya ba ɗaya, waɗanda ake kiransu al-ashiqqa, al-ikhwa al-ashiqqa, ko ɗan uwa waɗanda suke uba ɗaya amma uwa kowa da kai, waɗanda ake kiransu al-ikhwa li ab, ko kuma ɗan uwa wanda uwa suka haɗa amma uba kowa da mata, shi ne ake kiran al-ikhwa li um. To sai Allah yake ba kalala za a gaji ba ya da kowa a kuma ba ya da kowa a ƙasa amma yana da ɗan uwa. Sai Ubangiji bai faɗi adadin, bai faɗi kalar ɗan uwan ba, mace ne ko namiji. A bai iya bai faɗi a ne ɗan uwan da ba uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ne ko kuma uwa ɗaya. Sai dai ya ce wala hu akh, yana da ɗan uwa, au ukhtun ko da uwa. To wannan wani namiji in ma uwa ce mace fa li kulli wahidin minhum as-sudus, kowane ɗaya daga cikin za a ba shi sudusin dukiya ɗaya bisa shida. Sai ne fa in kanu akthar min zalika, sai in ba haka yawa ba, ma'ana sai sun yi zuwa abin da ya sama, mata ne biyu zuwa abin da ya sama, maza ne biyu zuwa abin da ya sama, ɗaya namiji ne ɗaya mace zuwa abin da ya sama, duk wanda suke da amfani akthar min zalika. Yanzu ne kamata ba su fa hum shuraka'u fi thuluth, to za su tarayya cikin thuluthi, za a ba su thuluthi ne kuma ɗaya bisa uku, sai duka za a ba su. Kan ne idan kai ne zai samu na sai wani shida, mace ko namiji, amma in sun kai biyu ko maza ne ko maza ne ko namiji da mace ne zuwa abin da ya sama za su yi tarayya cikin ne ɗaya bisa uku, ta hutu da ta uku thuluthi. Shuraka ɗin nan da aka ce, wato a nan gurin ƙa'idar min da kuma zuwa ga in da za a aiki da ta nan gurin dan Allah ya shuraka wal musharakatu taqtadi al-musawa. Idan an ce musharaka at-takrib muqtadi taswiya, wannan na nuna kamar daidai da za a raba ba bambanci tsakanin mace da namiji a wannan ɓangaren. Fahimta da ka'a fi thuluthi min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya, bayan bashi da aka riga aka yi, ghayra mudar wanda babu cutarwa. To wannan ɗan uwa ɗin da ke cikin nan yau, kamar yadda muka faɗa Qur'ani da wani ne, uwa ɗaya uba ɗaya ne, uba ɗaya ne, Ko kuma waɗanda suke wa ɗan ba. Amma akwai qira'a daga Abdullahi ibn Mas'ud wanda ke cewa in kana rajulun yuridu kalalatan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun li ummi, ya kawo kalmar li ummi, duk da cewa lam tasbut mutawatiratan wa takuna qur'anan, lakinnaha la tadru min kawnaha qira'atan shadda yustadallu biha fi bab at-tafsir wa in kanat la tuqra ala annaha qur'an. Wannan qira'a ce shadda, qira'a shadda ana iya dogaro da ita a babin tafsiri, babin fasara alqur'ani, duk da ba za a dogaro da ita bayan an bai tilawar qur'ani ko qira'a na alqur'ani. A cikin ne kan kuma ake nufi a nan mutum ɗan uwa ne li ummai. Dan haka idan mutum ya mutu ba ya da uba ba kakanni, ba ya da ɗa ba jikoki, amma ne ɗan uwa da ummi guda ɗaya, to za a ba su ɗaya bisa shida. Ko ɗan uwa ce guda ɗaya da ummiya, to za a ba su ɗaya bisa shida. Idan har sun kai biyu zuwa abin da ya sama, to za a ba su sulusi su je su raba daidai wa daidai, ba za a yi da kare sun hajar su sai gida. Ina fatan kun fahimta yake. To wannan ke kafin mu tsara da wannan wasiya ta yi ba zuwa abin da ya ba, sai mu tsaya can ayar farko ta cikin sura ɗin da Allah ya yastaftuka qul Allahu yuftikum fil kalala in in halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad. Idan mutum ya tafsiraka suna maka fatawa, suna maka tambaya dangane da gadon kalala. Sai ka ce da su Allah yuftikum fil kalala. Allah na muku fatawa yana bayyana muku hukunci dangane da lamarin kalala. Sai ce ilayya in halaka, idan mutum ya mutu laysa lahu waladun, ba shi da ɗa, wa lahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa, falaha nisfu ma taraka, to za a bata rabin abin da ya bari na dukiya. Wato wannan ne mutum ne kalala ne domin Allah ko kuma ya cikin kul kalala sai ko ne in halaka laysa lahu walad, mutum ne yake ba da ɗa yake ka ganin ko kalala bayan ba da dama ko ba da ne sai ya ba ta mun dukkan yake. To ya Qur'ani yake mara ta ɗauki ne kalala bai ce ba da to ya iyaye ba ni da ƙaramin tabbatar. To a nan ne ya ta gani sai ce wala ko ukun amana da gar'uwa, to kalahanu kuma ta za a ba ta rabin abin da ya bari. Tun da har aka tabbatar wa ɗan uwa gado a ba ka kaza, to ya nuna ba uban ku don inda bai ba ya rabu da zai fara da rabu da gado ba kamar da ya gani a gado. Ita da Qur'ani ba ya mai tun da ya tabbatar da abin da yake nuna ba bare ko da lai wala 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 abin kuma sai ce wala ukun wala hannu da aka ya da ganin lalle ba, amma tun da yake da wani ukun ta nuna kamar uban ba don inda ne ba za a ba ya gado ba za su kai wani ina fatan kun fahimta. To ne in halaka laysa lahu waladun wala ukhtun, to ana da ukhtun din da ke nan gurin lalle ba ita ce ukhtun din da ke kan in kana rajulun yuridu talaqan aw imra'atun wa lahu akhun aw ukhtun fa likulli wahidin minhum as-sudus. Lalle wannan ukhtun din da ne da ukhtun din da ke nan daban, saboda ukhtun da ke kan gurin za ta sami su ne idan ita kaɗai, amma ukhtun da ke nan za a ba ta ne tunda ko za a ba mutum shi kuma babu rabi lalle ɗan uwan daban-daban ne. Inda su ne to ba sai a yanzu Qur'ani cewa ya fitar da ya ce yake a ba da ne ko a ba sai ne kuka shi ɗan uwan daban-daban ne. Shi gurin mutum ya yi minhum muslim ɗan uwa ne wanda suke da ammai, amma ne gurin lahu ukhtun wato kukuciyar da ko da abiya, domin da kukuciyar da abiya da hukuncin ɗaya abin da wani suke samun shi wanda za su samu in wasu ba ta falaha nisfu ma taraka. Sai Ubangiji ce wa huwa yarithuha, shi kuma zai gaje ta in lam yakun laha walad, ita ma in ba ta da zai gaje ta ya ba ku mai kuma da duka tun da ita ba ne zai da ne duka saboda kaga lizarin ibn hajar sai kai eh bari wannan zai wannan ya zama asibi ne. A ba ku da kowa ka kaddara ba ku da kowa, kalala ce ba ku da kowa. Yanzu ba ku da kiran ya ba ku da kaza ba ku da kaza, wannan da ku wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad. Fa in kana fi sayyi falahu nisfu lisani mimma tarak.
Idan sun zama ɗan uwa ne guda biyu, kalala wajen ɗan uwa ɗan mata guda biyu, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ma'ana a kuka ko la'abbai. Falahu thuluthani mimma tarak, za a ba su biyu bisa ukun abin da ya bari. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an falidhakari mithlu hadhihi al-unthayayn. Amma in sun fi biyu sun kai uku kuma a haɗe suke maza da mata, to sai a ba su lizzakari mithlu hadhihi al-unthayayn. Kaga lalle akwai mun da tsakanin yan uwan da ke kan da yan uwan da ke nan. Yan uwan da ke kan idan guda ɗaya ne zai sami su uku, in ya faɗo sun kai wani zuwa abin da ya zama za a faru, za su faru a cikin su za a raba kuɗi tsakanin maza da mata ba bambanci. Amma ɗan uwan da ke nan idan guda ɗaya ce mace za su samu rabi, in namiji ne shi kaɗai zai samu duka. Idan ɗan mata da guda ɗaya za su samu biyu bisa uku, idan ka har kuma ta haka sun kai uku sun kai huɗu kuma uku suka kaɗan maza da mata ake, to za a ba su gaba ɗaya mai zakari misal hadar ɗan ne. To sai Allah ya yubayyinu Allah lakum an tadillu. Ubangiji na muku bayani dan karku kasa dan karku rikici. Wallahu bi kulli shay'in alim. Sai Allah mai iko ne da sani ne kan komai. Sai ne sai yake in babu wasiyya ne ka biha aw dayn ghayra mudar wasiyatan min Allah. Wasiya ce Ubangiji ne muku, wasiya ce daga Allah. Wallahu alimun halim. Ubangiji ta'ala alim ne masani ne kuma halim ne ko mai juriya ne. Juriya ce ne bayan suna saba masa yana da ikon kama su da azaba, amma sai musu jinkiri ba don ya saba ba, sai don su tuba da gafarta musu. Ko ka hududullah, waɗannan da dokoki da Allah, iyakoki ne na Allah. ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. Wanda ya Allah da'a wajen tsare wannan dokoki, Ubangiji ta ala zai shigar da su aljanna wadda ƙoramu ke gudana ta cikin ta, wannan shine rabo mai girma. Amma wa man ya'ti Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Dukkan wanda ya saba wa Allah da manzonsa, yi ta'adda yake da iyaka, yake da iyakokin Allah, to Allah zai shigar da su wuta yana mai dawwama a cikin ta har abada, kuma wannan azaba ce da ta dole kanta Allah ya tsare. Kun ga a cikin waɗannan sunayen da kalmomin waɗannan ayoyi kamar da na faɗa a gurguje ne haka yadda za mu fahimci ma'anar ɗaiɗaikun kalmomin su. Amma abin da yake mai muhimmanci ya kamata mutum ya gane bambanci tsakanin ƴan uwa, wato ainihin waɗanda suke a kusa da la'abbai da la'ummai. Ƴan uwa da ummai hukuncin su ɗaya, a can gefe ɗaya kuma da al'asuka da la'abbai su kuma suna yin tarayya cikin hukunci. Har da farko tana magana akan ƴan uwa la'abbai da asuka gaba ɗaya, da yayin da wannan aya ta biyu yadda take a gurin cikin surat cikin farko farko a ta biyu, ita kuma tana magana ne dangane da abin da ya shafi ƴan uwa da ummai. Ina fata an fahimta. To a taƙaice wannan shine abin da ya shafi waɗannan ayoyi guda uku. Wa alaikum salam.
Wannan ɗaya bisa uku wanda ɗan uwan da abai suka ɗauka.
Eh.
To sauran ina za a kai su?
Kana nufin ɗaya bisa uku wanda yan uwa ne suka ɗauka. Sai shi da aka ce ɗauka.
Kalala ba.
Eh, ka'ida abin da ake so ka gane a nan wurin haƙƙin su da Allah ya ba su shine ɗaya bisa uku. Sai a ba su duka ya raba. Sauran biyu bisa uku sai a duba a kuma sun gado gana da wadawa kuma. Idan mace ce kila tana da miji kenan, to me za a ba? Idan namiji ne kila yana da mace kenan, to me za a ba ta? Ina ba ta fahimta. To daga nan wurin idan duk an zo a nan babu sauran masu cin gado, to sai kuma sai a rabbi a wurin waɗanda suke ganin rabbi za a yi, ko a kai baitul mali idan wanda suke ganin baitul mali za a kai. Amma dai ra'ayin da kuma a rabbi za su ɗauki ne ne rabbi sai a ce wannan shi ne karin da Allah ya ce a ba su. To amma yanzu da za a kowa ko su kuma za a sake kasafta da wannan kasafta a aure ta komawa gari. Saboda suka ce ba in ya da imam yastafidu bihi al-adhan, amma idan an yi rabbi yastafidu bihi al-waratha. بمال الميت الأذان أو الورثة؟ الورثة. نعم.
Ma'ana da yake nan ina wannan farko da Allah ya kasance kamar na kan
آية وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا. أقول آية وإذا حضر القسمة أولو القربى، إذا dangi suka halarci wajen rabon gado, wal yatama da marayu wanda ba nan mutum da marayu ne gida suka zo wajen rabon gado, wal masakin da talakawa, farzuquhum minhu, ko dan ba su wani abu daga cikin wannan abin da gado, wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ko faɗa musu magana magana mai daɗi.
Yanzu wannan aya tana magana nau'ikan mutane guda nawa da ya kawai suka magana kan sai da kai ba dangi a nan kan dangi da ake nufi dangi ba za su da rabo cikin gado. Wal yatama marayu wal masakin da miskinai. Mutum ne ya mutu an ga da ɓangaren su ko da waɗannan kalan mutane sun je kallo wajen rabon gado. To Ubangiji ya shar'anta ku ɗauki wani abu daga ciki da za su kafin a fara rabon gado. Farzuquhum minhu, ku arzuta su minhu daga cikin wannan gadon kafin a raba. Bayan kun dan ba su ya kuru da hukumar ma'arufa, ku faɗa musu faɗi wanda yake mai daɗi, to kuwa haƙuri kun da dukkan marayu ko ƙarfi raina abin da aka ba su sadaka ce da suka tafi in zo in zo in zo wato a yaƙin da da kuka gani. To wannan aya malamai ne ba da kan ta hal huwa mutum da ayyukan sunna sai ai ba da mutum da ba ba. Hadisi ya Allah cikin Bukhari, Abdullah ba da yake ba ta da ina mutum ina ba da kana aiki. To inda kana aiki, to idan waɗannan mutane suka ga wajen rabon gado waɗanda sun ba cikin magada a ƙarshe wannan ba za su yi sai wajibi ne ko mustahabbi ne, nan ma aka fara yin saɓani tsakanin wanda suke ganin wajibi ne da wanda suke ganin mustahabbi ne. Zance mafi inganci shi ne waɗanda suka ce dan wani yake wajibi ne, da waɗanda suke mustahabbi ne, da waɗanda kuma suke tafsiri suka ce idan na mutum da ya tattan attajiri ne ya bar kuɗi da yawa to wajibi ne, idan talaka ne wannan idan kuɗi da yawa ga mustahabbi ne. Haka wani malamai suka tafsiri. Akwai wani ya ko gurin kabari a cikin littafin sa gangare bayan an faru da ayar Qur'an wanda yake cewa sai abin da yake fahimta da cikin ayar sai da tsohon minhu wa qulu lahu qawlan ma'rufa, yake farzuquhum minhu kullu qurba kenan wanda ba ma suna da gado wa qulu lahu qawlan ma'rufa wa in kana kan da fara musu magana da daɗi ya mai da su da dai da kuma da zance da ya kuma ga Allah ko da talakawa ne wanda zai yi wani ko da rayu ne ko ne inda ne ya ko na ya da ma girma inda ya to ne ibn Jarir ya ruwa wannan da cikin tafsirin sa. Alaikum salam. Wato kaga ban fara na amara ban da na fara fara ayoyin, amma da ya ɗan yawa mana kun kafin mu ga amma na amara ko ya kun kara din in da ne ne da muhimma. Idan mutum ya iya da ka idan yana da
Wani abu ne da wasu gani da kuma wani da suke kaya domin su da fata mutum su
duk kuma da ke cikin nan wurin da ya ban namiji ya kuma samu da yawa a cikin harkar da gado, saboda shi namiji shi ne ke ɗaukar nauyin rayuwa da
Wala hunna kumuru min ma taraka in lam yakun lahu walad. Kaga da wani to wannan wani da aka ko da mace ko to sai wani ko da ba ko nan da kuma a nan dai ya fi su ma su cikin duka nada shi ne da yake so su
To abin da ya yi da aka bayyana tsakanin mace da ƴaƴanta nan da yanzu ba ka magana sun bambanci tsakanin mace da namiji kai kana magana an ce a wala hum yarzuquna min ma taraktum in lam yakun lakum walad fa in kana lakum waladun falahum thuluth. An ce idan kuna da ƴaƴa, a idan kana da ƴaƴa za a ba su rubu'in dukiya su ma kansu, idan kuna da ƴaƴa za a ba su rubu'in takwas. To sai kuma ganin ne da hukumar dan suna da dan akwai ta aka ce ko a ba su sai da takwas ya aka sa ya ne musu adadin rabu kuma yar ma ko da mace ce kuma da kuma kuma da mata ya mafi na rabu da a nan ne da su da waɗannan ta galibin abin da zai faruwa wannan ba zai zanto ya gani ya buƙatar kulawa sama da su. Wannan shi ne mafi rinjayen faruwa. Ta iya wani lokaci ya zama babba, ta iya ya ɗan har ma aiki ne matar, amma wannan ba shi ne wajibi ba. Abin da ya faruwa yaron ya zama sai ya ƙarami, to ta tunda ƙarami ne na buƙatar kulawa sama da ita. Sannan ita kila iyayen ta suna nan da su ya wata ba kuma za ku yi ku samu aure mutum ya kuma da kula da ita ko na masa
Kana kuma kan kuma da ko da babban mutum da yana da suna
ina ya ta nan ya in ma ta ne da zauna da mai gaba dukkan waɗannan ababe ne da idan mutum ya zai fa mun da zai gano. Alaikum salam.
In ba da wasiyar abu
Aka kaddamar da wasiya kan bashi takadirin da wanda ke malamai suka cewa da ne kada abin da ana fara kulawa da bashi ne kafin wasiya, amma da ne hikima aka fara ambatan wasiya kafin bashi a cikin Qur'ani, aka ce ɗaya da shi bashi yana da waɗanda ya zo su ce a bayar da wasiya ko galibi ne kan da kuma inda wasiya ko aka kai da zai ce a bashi zai da ne sai Allah ya fara gabatar da shi don kada ta su yi wasa. Babu watawa, babin da za mu shiga cikin ko babin da yake magana dangane da wasiya. Alwatawa jami'i ne da kalmar alwasiyatu. Wasiya kuma shi ne mutum ya bayar da wani yanki na dukiya ga wani ya ce bayan mutuwa ta ya zama na wani a ba shi kaza. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ما حق امرئ مسلم له شيء يريد أن يوصي فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kare da gare shi, yake lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: ma haqqu imri'in mu'min, baya ƙarƙashin tutar mutum musulmi, baya cikin tutar mutum musulmi lahu shay'un yuridu an yi mutum yana da wani abin da yake so yi wasiya cikin sa, ya bi lailatayn, ba cikin hakkinsa har ya kwana dare biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, fa shi wasiyarsa kuma rubuta a wurinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dace ba, ba ya cikin hakkinka, ba za ka dama ba, kana da abin da za ka wasiya har ya kasance an yi dare biyu face sai abin da yana rubuta a wurinka. Ya da wannan ne kenan wajibi ne rubuta ne ta kuma da hadisi da kallon ke sai to ana ne abin da malamai suke cewa ita wasiya tana zama wajibi, tana zama mustahabbi. Yau wasiya ita zama wajibi ya zanto akwai hakki a kanka na mutane, bayan wani, dukiyar wani, ajiyar wani, ko babu waɗannan jirgi da suka sani ko da aka daina ajiyar ko aka daina ba su, ko kuma ko da ba da wanda ko kai da gari ba ka ko kai ka kana kanka. To irin wannan wajibi ne ne zan ko ka rubuta ka ajiye a gidanka ba dan ka haƙƙin da ka san da ba. To ka ga wannan wasiya ita ne ta wajibi, dole ka yi wasiya. To wani da yana na ba sai rana ta da wata da za ta na biyar da ko da bayan na mutu na yi umarni a sayar da kaddarori na a biya su sannan a raba. Dole ka rubuta wannan wasiya ce da ta zama dole. Amma wasiya ta mustahabi wanda ba ta da yake wasiya ce ta barka ko da ta ba za ta yi da wani kawai. To shi kenan wannan ba za ka kullum ko ka rubuta ba, ko a ce bai kamata ka rubuta ba, amma dai yana da kyau rubuta ta ita kamar da hukuncin ta mustahabi, rubuta ta ma mustahabi ne ba dan kawai saboda ko da bayan mutuwar ka ka inda da za su yi jayayya ko mutu ba. وعن سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، انا ذو مال ولا يرثني الا ابنة لي واحده، رحمك الله، ولا يرثني الا ابنة لي واحده، افأتصدق بثلثي مالي؟ قال: لا. قلت: أفأتصدق بشطره؟ قال: لا. قلت: أفأتصدق بثلثه؟ قال: الثلث والثلث كثير، إنك أن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس. متفق عليه. وما حديث عن تركيب سعد ابن أبي وقاص، ɗaya daga cikin السابقون الأولون كده، ɗaya daga cikin الأشرة المبشرة بالجنة، ɗaya daga cikin sittatin min ahli shura, kwamitin shura wanda wato ainihin aka yawa lokacin Umar dan Khattab ko lokacin Usman dan Affan. An karɓo daga Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce: kuntu ya Rasulullah, ana zu malin wa la yarithuni illa ibnatun li wahida. Yace ya manzon Allah, ni ɗin nan fa ina da dukiya, ba ko mai cin gado na sai ƴata guda ɗaya, ba da kowa sai ita. Afa atasaddaqu bi thuluthi mali? Shin ba zan yi sadaka da biyu bisa ukun dukiya ta ba idan ya sai ta kashi ɗaya na ishe ta? Qala la. Manzon Allah ya ce a'a. Qultu afa atasaddaqu bi shaqrihi? Halatan yatakaffafuna an-nas, shi yasa alƙawari sama da kadarta halatan talakawa matalauta yatakaffafuna an-nas, suna miƙa hannayensu ga mutane. An gane ko? Domin at-takaffuf shine maddul kaffi, maddul akuffi ila an-nas li su'alihi, miƙa hannu zuwa ga mutane don roƙon su. Yatakaffafuna an-nas bi ma'ana yas'aluna an-nas, yamudduna akuffahum ilayhim, suna miƙa tafukan hannu zuwa ga mutane. Manzo Allah ko alama bai dace ba. Ko kuma yatakaffafuna an-nas bi ma'ana ya'khuduna ma fil kaffi mimma yu'ta ilayhim, suna karɓar abin da ke cikin tafin hannu wanda ake duka musu haka. Da abin da ake duka tafin hannu ba ya da yawa, in ba buƙata wanda zai ba ba shi ne ke sa su karɓa. Ina fata an fahimta. Da.
Wancan ko da kuma da shi kan bara shi yasa malamai ke masa wannan fasara guda biyu, ko dai ya takaffa sunan nas ya mutuna akuffahum ila nas wal akd, ko kuma ya takaffa sunan nas ya akuduna ma fil akuffi min ma fil akuff mimma yuqa ilayhi. Ina ga wannan to kaga a cikin wannan hadisi ba suna zuwa ka ya nemi mai sadaka. Abin da yake nufi da sadaka a nan gurin shine wasiya. Wasiya ko ya so da dukiyarsa. Dole ka uku take wasiya cewa a bayar da wani, a bayar da talakan gidan wani, ko marayin gidan wani. Maza Allah ya a'a. Rabi maza Allah ya a'a. Kuma sai maza Allah ya kuma sai na da yawa. To amma tun da bai hana ba, daga nan sai malamai suka fahimci cewa yana daga cikin sharafi na wasiya wanda zai wasiki kada ya yi wasiya sama da ɗaya bisa ukun dukiyarsa. Za ka iya ɗaya bisa biyar, ɗaya bisa goma, ɗaya bisa kaza, har zuwa ɗaya bisa uku. Amma da ya wuce ɗaya bisa uku ya kai rabi to bai halatta ba. Idan kun irin wannan wasiyar, to waɗansu malamai suka ce idan magada sun amince to babu da shi. Waɗansu suka ce a'a, ai ko magada sun amince to za a dawo dai dole wannan sai bisa uku kawai za a bayar a ƙyale da abin nan. An gane ko? Wannan hadisi da kuma kamar zalim ya rasa ya ce wala wato ta gina zuwa ta ya yi wannan rashin lafiya ne a hajjin ban kwana da annabi. فجاءه النبي صلى الله عليه وآله وسلم يعوده. من جاء الله يقول من دوبه. فقال له سعد في سعد يقول يا رسول الله أنا ذو مال لو أبو كل دكيان. الحديث هذا كان حديث واسم ابنته هذه عائشة وأنا شخص حديث cewa zai ita ta wuce da shi za ta gaje su ne Aisha. ولم يكن مصاب الحجاب سواها بل إذا يكون يا عليه. وقد ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا يكون لأن لا تسيا فكان مصاب الحين توفي في سنة 55 في سنة ليلة المصاب يموت في سنة 55 bayan hijira yana da yawan aulad adadin ƴaƴa Ibrahim wa Amir wa Mus'ab wa Umar wa Muhammad wa Aisha. Bayan ko za su sun sun kawo inda ya bayar da dukiya ko ya yi da dukkan dukiya ko kuma daga baya adadin ƴaƴa su taru kaga zai zan ke nan da su sami wani abin da kuma su samu ba. Ko malamai da wajen fara da magana akan hadisi suna fara cewa a je wannan hadisi na nuna halaccin domin kuɗi da ta yana cikin mutum da yana zuwa bishara da aljanna. Yana cikin kwamitin ko wani mutum shi da Umar dan Khattab ya kafa don su zaɓi halifa ya yanka, amma tarra ga kuma da wata kullu kuɗi ne. A cikin tara kuɗi ba wa tsoron zuhudu ko ba kuma da yana waɗansu suna ɗaukar inda ya zuhudu ne karkashi karkasa karkasa mai kyau karkasa gudun duniya. Ba wanda ya faɗa Allah ya gudun duniya in ya gudu ne, amma yana da cikin abin da yake turare mace ta halal kuma a jikin yake matan karamar dabba kamar dukiya ko akuya, kuma abin da yake so a jikin ne ba ta yake da karkata sallallahu alaihi wasallam. Ko da cikin hadisi ne sai cikin Bukhari hadisin shafa'a annabi ya faɗi shi ne lokacin da karkata a ce a hannu yake gina ne yake ana sunni ne da Adama wala kaka ni ne shugaban Adam ba da alfahari ba sai kun san saboda ne sai ci gaba da bayani sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan baya tsoron gudu kenan. Suka ce ga ta gina zuwa ka al'azumi da zuwa aljanna amma kuma ga gina da dukiya. Ba a kai da kuma ne ku bari Allah su je ku su zuwa da su je. Kar mu daina sana'o'i, mu bari duk da sun sai Allah sun ba mu sana'o'i, duk da ba za su biya ne da suke so. Wata rana ce sun yaki da za su buɗe don kira har gana don kun za su yi tafiya, kun za su yi kaza. Sai ka maka wani mutu ka rasa, ka nemi sallar kai ka rasa, ka nemi nuna ka rasa gaba ɗaya. Saboda mun tsaya sai wasu sana'o'in da ba su ne suke ci sosai a maimakon mu su gani su mutu da su cikin harkokin. An gane ku? وعن عائشة أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله إن أمي تلكت نفسها ولم توصي وأظنها لو تكلمت تصدقت أفلها أجر إن تصدقت عنها؟ قال نعم متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an gaba da Aisha Allah ya kare da Abu Hurairah. Wato anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani mutum ya zo wurin manzo Allah kira da abin Allah ya tabbata gare shi. Fa qala sayyidi ya rasulullah ya manzo Allah inna ummi tulikat nafsi. Mahaifiyata an zaro masa ranka. Abin da yake nufi irin mutuwar nan ta ba da kuma ba tsammani. Ba a sake zama wani alamar rashin lafiya ko wani abu ba uku ne ta mutu har kawai aka zaro zai zama da kuma tsammani. Mata na wata bid'a irin mutuwar nan ta bid'a ke. Walan tuƙi ba ta samu lokacin da ta iya biya ba. Ba na ta ce bayan ta mutu a yi kaza a yi kaza a yi kaza. Ko to wa azunnuha mutu ina ko ta mata da kan lokacin Allah da ta samu damar yin magana ko tar da kallon da ta yi iya cewa a sarkar kaza cikin dukiya ta sarkar kaza cikin dukiya ta amma sai ba ta samu dama ba malaka bai yi ta ba. Da ta samu dama da ta yi afalaha ajrun in tasaddaqtu anha ba da yawan ta za ta samu lada idan ne sadaka a madadinta na bayar da sadaka.
Kana na'am, manzo Allah ya ce ya halatta. Wato wani hadisi kaga dangantaka da babin wasiya, a ce ana yin wasiya ne kafin a mutu. To ba su da samu damar ba, amma in kuna so ta samu san inda ta yi da inda za ta samu damar magana da ta yi wasiya. Wato kuma ana son mutum ya wuce lokaci tun kafin lokaci da ke ya amfani da lokaci tun kafin ya kuɗe masa. Sannan kuma wannan na nuna idan ta yi sadaka domin mahaifinka ko mahaifiyarsa, lalle za a kai masa ladan, dan da annabi ya ce lalle sai kai sadaka, ya ce in za ka sadaka a mahaifinka za a karɓa, manzo Allah ya ce in za a karɓa. Hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito, amma lafazin sanan na Muslim. وعن ابي امامه الباهلي رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول: ان الله قد اعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. رواه احمد والاربعة الا النسائي، وحسنه احمد والترمذي وصححه ابن خزيمة وابن جرير. An karɓa hadisin ga bayan Muhammad al-Bahili, Allah ya kare da yake na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah qad a'ta kulli dhi haqqin haqqa. Lalle Allah ya bai dukkan wani abucin haƙƙi haƙƙinsa. Dan haka fala wasiyatu liwarith, ba a yi wasiya ga wanda ba ma ya mutu gado. Ɗaya ko ɗaya, miji ko mata, ka ce za ka yi mace ce za ka yi wa mijinta wasiya in ya mutu a ba shi kaza, a'a, ya yana da gado. Ko mutum shi ya ɗanka wasiya in ya mutu a ba ɗanka kaza ko ɗanka kaza ko mahaifinka kaza ko babanka kaza, duk wannan suna da yabo cikin gado. Da haka fala wasiya liwarith, babu wasiki da wanda yake mutum gado. To wannan hadisi shine malamai suke saɓani dangane da dangantakar sa da faɗin Allah ta'ala a cikin suratul Baqara: kutiba alaykum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lil walidayni wal aqrabin bil ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. فمن بدله بعد ما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. Allah كتب عليكم أن تولى muku an yi muku idza hadara ahadakum al-maut, idan mutuwa ta zo ɗaya daga cikin in tare da kawai in har ya bar dukiya kawai, an yi nufin dukiya, me aka wajabta? Alwasiyya, lalle mutum ya wasiya lil walidaini, da mahaifa guda biyu, wal aqrabina, da dangi mafiya kusanci. Ya wannan wasiyan bil ma'ruf, da hanya ingantacciya a shari'ance, haqqan ala muttaqin, haƙƙi ne da Allah ya tilasta cikin masu takawa. Faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, wanda duk ya musanya wasiya bayan ko ya jita, ka ji lokacin da mahaifin ke ce ko da bayan mutuwa ka ba wani kaza, domin ka kuma ko biya, fa inna ma ithmuhu an alladhina yubaddiluna, zunubin ma hawa kan wanda ya musanya wasiya. Wallahu samiun alim, Allah mai ji ne masani ne. Faman khafa min musin janafan, in kuma ka yi mutum zai wasiya sai ka ji tsoron shi ne wasiyar nan zai iya yin janafan, kauce da gaskiya, au isman ko sabo, kauce wa gaskiya, kamar misali ya yi wasiya da abin da ya fi ɗaya ƙarfin dukiya, janaf kenan, almai an tarikin raka, kauce wa tafarkin gaskiya, au isman ko ya yi wasiya a aikin barna, yake ko da bayan ya mutu gidansa na unguwa da ya ba ƙungiyar kan kasa a je da sani a wannan wasiya ce aika aikin fa asla bainakum, to yake kan ya samu suka sami yani bainal mutu wal mutu lahu fala isma alayhi, wannan babu laifi wanda biyu ƙoƙari ya gyara da a'a ba za ka ba da wasiya ɗaya ta uku ba, dan wanda ya kai da sunnar annabi. A'a, ba za ka yi wasiya ne cewa gidan ka bai in ba da ka ko in kar ka ko kan ba, dan wani zai wanto kafin kenan da gurin zai je har zuwa ranar tashin kiyama. Sai mutum ya ƙoƙari ya sulhu, to fala isma alayhi, inna Allaha ghafurur rahim. To abin da yake so da yake dai Allah ya kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra al-wasiyatu lil walidayni. To sai na hadisi yake kawai ba za ka kuma ba cewa to ne dangantakar hadisin da ayar shi ne malamai sun yi saɓani. Me ne saɓani? Wadansu malamai suka ce hadisin ya shafe ayar, ko hadisin ya shafe ayar. Ita ayar tana magana akan farkon lokacin da aka shar'anta wasiya, ana yin ta ne har zuwa wasiyar. Amma dai wannan hadisi ko ya zo ana ya ce a ka'idar wasiya yanzu an nuna da dukkan mai cin gado, duk wanda yake da rabo a gado, sawa'un zai shiga da duk da ake kuma farji da shi kenan ba za a gaita wasiya ba. Ina ba ta kun fahimta. To abin da yana zuwa wani ne matsalar shi ne suke da malamai ko cewa sun hadisi na tafi aya ko da mutum ya kaza. In hadisi na tafi aya, don hadisi ya zama da wasu ko a hadisin aya ma na tafi aya.
To amma dai wannan shi ne waɗanda malamai suka ce wannan hadisi ya ta aya da shi ne kuma farko. Zance na biyu, malamai da suke cewa hadisin ba shafe ayar ne ba, ayar da ta shafe ta ita ce ayatul miras, yusikum Allahu fi auladikum, tunda a cikin sai wani abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus. To ana gama bayanin wannan shi ne kuma ga Allah inna Allah qad ata kulli dhi haqqin haqqahu wa huwa ma dhakarahu fi ayatil mawarith. Ya huwa cewa wani abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudus mimma taraka in kana lahu walad. Ya ba da haka fala wasiyar da zai da wanda kake wasiya, wato kamar sharhi ne annabi ne, amma hakikanin fata hukuncin ayatul mawarith ce ta da hukuncin wancan wasiki da ake ma iyaye. Wannan bayani ne da yaƙin annabi tunda shi an yi ne ba dan ya tafi aya ba sai dan ya bayani wa anna Allah laysa dhikr li tubayyana lin nas. Haka suka ce domin da bayani kenan wannan ba kawai wa ba. In ma mun ɗauka ta da wani, in mun ɗauka da ta da wani, wanda mun fahimci cewa dan iyaye da za a musu ne ba kamar da Allah ya fara wasiyar da
Kan Allah kana da
sannan to
kan wato malam kamar mahaifi wanda kafin ya mutu yana da gidaje sai ba da wasu gidaje daga cikin manyan ƴaƴansa, amma yake waɗanda suka haɗa nasa ko da bayan baya raye kar a ba su wannan gidaje, kuma an yi haka bayan
mutum ba da dama ya zo ya ce ko da bayan mutuwarsa kar a yi kaza, kar a yi kaza, kar a ba wani kaza cikin ƴaƴansa, ko kar a hana wani kaza cikin ƴaƴansa. Gado Allah ya riga da kuma ya raba da kansa. Kai ɗan adam ba ka damar, ko da manzon Allah ba ka damar raba a hannunsa ba. Gaba ɗaya da Allah ya raba ko la tadruna ayyuhum aqrabu lakum, wannan la tadruna da ta kowa cikin la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Da haka wanda Allah ya raba cikin Qur'ani haka za a raba, ba wai da ko ba.
za a yi warware wancan kenan malam.
Ha ba sai ka ce ne ko ka ba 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 yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani haka za a yi. Shi wani ya ba da Qur'ani ko ba a wani haka kuma sai da kuma za a wani ba in ne da Allah ya faɗa Qur'ani ba ka yi.
Yawa.
Wa alaikum assalam.
Malam, mutum ya tafi aikin soja sai huɗu ya kara guda. To shi kenan sai wanda da kansu ya ba labarin cewa yaron. To sai aka raba dukiyar. Sannan bayan matan ta zauna ta fasa shekara ta dawo kuma aka ga yaron sai ta yi aure. Bayan ta auren sai shi kuma sai ya dawo a cikin. To yanzu wannan rabon gado ya yake, sannan kuma ya magana
Kar ko magana aure tun da babin ka ba ne ko ba mu da babin aure kitabun misali a da kitabun misali za mu shige shi daban dai zai hana da wannan yanzu magana rabon gado ko ba
a kuma zama.
ma da mutum ne ya tafi aikin soja ya je ya tafi ya mutu haka ba aka raba gadon sa na kai har ta ba ta ko ta aure daga baya bayan ta ba shekara gidan aure ko da ya gado. Wannan magana aure da ta mutum ke da aure da sun kafin nan, amma maganar gado da ya riga ya tafi yanzu an riga an raba wa sauran mutane da matarsa da sauran ƴan uwansa. A nan gudu shi ne yana da zaɓi guda biyu, ko dai ya karɓi kayan sa in yana so tun da kasuwa dawo da rai, ko ya bar masa sadaka, ita duk wanda ya halatta. Wannan hadisi ina nufin inna Allah qad ata kulli dhi haqqin haqqahu fala yafut al-warith, rawahu Ahmad wal arba'atu illa an-Nasa'i, wa hasanahu Ahmad wa Tirmidhi wa qawwahu Ibn Khuzaimah wa Ibn Jarir. Hadith ne sahihi. قال البخاري في صحيحه ما لم يعلم بعد الزكاة يقول البخاري يا تبارك من كل كتاب يقول باب لا وصية لوارث، باب yake magana cewa ba a wasiya ga mai cin gado. Wa ba ta ibn Abbas qala kana al-malu lil walad, ya rawaito daga Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Abbas cewa kana al-malu lil walad, dukiya tana tabbata ga da, wa kanat al-wasiyatu lil walidayn, kuma ba ta wasiya tana tabbata ne da iyaye, ba a ba wani abu na gado. Fa nasakha Allah min zalika ma ahabba, sai Allah ya shafe abin da ya ga dama cikin irin waɗannan hukunce hukunce. Fa ja'ala lil-zakari mithla hadhihi al-unthayayn, ya bai wa kana miji rabon mace biyu, wa ja'ala lil abawayn li kulli wahidin minhum as-sudus, iyaye guda biyu kuwa gaba ɗaya ya ba kowanne daga cikin su ɗaya bisa hudun dukiya. قال الحافظ ابن حجر في الفتح، ابن حجر يا في فتح الباري شرح صحيح البخاري: هذه الترجمة لفظ حديث مرفوع. Wannan tarjama da Bukhari babu la wasiyatu lil warith lafazi ne ba hadisi marfu'i zuwa ga Annabi, shi hadisi mai makaranta yanzu kaga Bukhari ya babu da shi cikin littafin sa. كأنه لم يثبت على شرط البخاري، كما حديث ثبت به بعد ذلك البخاري وكان حديث فترجم به أبو بكر فارس الرواية في ترجمة به يترجم مبارك كعادته كما هو ما هذا العادة الإمام البخاري.
واستغنى بما يؤتي حكمه يا wadatu da irin abin da hadisi hukum yu'ti hukmu abin da hukuncin hadisin ke bayarwa. وقد أخرجه أبو داود والترمذي وغيرهما من حديث أبي أمامة. وأن حديث أبو داود والترمذي فهو حديث أبي أمامة. يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في خطبته في حجة الوداع. ما دام الله يا فقط أهجة حجة الوداع حج الله sai ya ambata hadisi. Malaka wa fi isnadihi Isma'il ibn Ayyash, cikin sanadin hadisin akwai Isma'il ibn Ayyash. Wa kad qawwa hadithahu wa kad qawwa hadithuhu ko qawwa hadithuhu an shamiyin, qawwa hadithuhu an shamiyin jama'atun min al-a'imma. Da yawa daga cikin manyan malamai sun karɓi hadisin Isma'il ibn Ayyash idan ya rawaito shi daga wajen mutanen Sham. Minhum Ahmad wal Bukhari, cikin wanda suka karɓi hadisin sa akwai Ahmad bin Hanbal da Imam al-Bukhari, amirul mu'minin bin hadith. وهذا من روايته عن إبراهيم بن مسلم. وأن رواية إسماعيل بن عياش كما بذكر رواية بذكر بن مسلم، وهو شامي ثقة، مسلم شامي المتقي. وصرح في روايته بالتحديث عند الترمذي. أو رواية الترمذي صرح بالتحديث، يا في قراءة ويا حدثنا. Wato akwai malaman hadisin da mudallisin waɗanda idan sun ce an fulan ba a yarda da hadisin ce, amma in sun ce haddasa fulan ana yarda, saboda lafazin an ina ɗaukar ma'ana biyu, mai yiwa ya fito da wajen sa, mai yiwa wani ya faɗa masa ya to wannan wurin da ya faɗa masa yake yayin shi ba san shi ba, bala kuma in da hadisi, amma in ce haddasa to lalle ya ce wani kenan ya faɗa sai. وفي الباب عن عمرو بن خارجة عند الترمذي والنسائي وعن انس عند ابن ماجه. وتكون من باب يأتي حديث الجامع ولا حديث لغانم بن خارجة عند الترمذي والنسائي ولا حديث لغانم بن مالك عند ابن ماجه وعن ابن سعد عن أبيه عن جده عند الدار قطني. أتى حديث أبي سعد عن أبيه عن جده في الدار قطني. ولا يخلو إسناد كل منها عن مكانه. Kowane kan gidan hadisi ba za ka rasa fitowa a cikin sa ba, lakin na majmu'aha yaqtadi anna bil hadisi aqalan da amma idan ka har hada sanadin hadisin gaba ɗaya yana nuna lalle wannan hadisi yana da asali sananne. Bal da lahu Shafi'i fil ilmi, Imam Shafi'i ya faɗa cikin littafin sa al-Ummi ya karkata zuwa ga anna hadha al-matn mutawatir, ya ce wannan matni na inna Allah kada hada kullu ya ta hada wala yakun al-warid yake mutawatir ne. فقال أبو شافعي yake وقلنا أهل الفتوى ومن حفظنا عنه يسأل الله أن ذاك ترى الله منه da wanda muka haddace wurin su min ahli ilmi bil mazaji cikin masana ya ce a cikin manzon Allah min Quraish cikin Qurayshawa wa ghayrihim da wani su la yaktalifuna fi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ta saɓani dangane da cewa lallai manzon Allah qala amal fatih ya faɗa a cikin da aka yi yaƙin fatih Makka ya ce la wasiyyatu al-warith wa yu'minuna annan hafazuhu suna ruwaito wannan daga wurin dogon da suka haddace wajensa min mallakuhu cikin ilimin da suka game da shi min ahlil ilmi daga ma'abuta ilmi fa kana naqal kafatin an kafa sai zan kai taron jama'a ne suka ruwaito daga taron jama'a. Magana ta fi kenan. Malai yake kuma takallama al-hafiz, kuma takallama al-hafiz ala nafsi ayat al-wasiyya. Sannan sai Ibn Hajar a cikin Fathul Bari sai ya magana dangane da ta ayar wasiyya da ke cikin suratul Baqara. فقال يقول إن الآية مخصوصة ولا يثبت الآية منسوخة ولا يثبت مخصوصة لأن الأقربين أعم من أن يكونوا وارثا بين اللفظ الأقربين هنا بطائي يا كافي أن في كل باب يوم كل ما ذاك وكانت الوصية واجبة لجميعهم لا تنكوى وهي ذاك dukkan kowa daga cikin dangi ne. To daga baya sai aka baiwa waɗansu daga cikin dangi rabo na gado, waɗansu kuma aka yi shiru. To wani lokaci cikin kenan a wurin Hafiz Ibn Hajar. فخص منها من ليس بوارث بآية الفرائض وبالحديث لا وصية الوارث. كان لو بس magana kenan duk wanda yake kan mai da wannan sai ya koma ƙasar da bari sharhi Sahih Bukhari. Lalle Sahih Bukhari yana da sharhi da yawa, yana da Fathul Bari, yana da Umdatul Qari, yana da kaza da kaza, amma samun littafi irin Fathul Bari a sharhin Bukhari kan da wahala. Yasa ko Muhammad bin Ali al-Shawkani a lokacin da yake karantar da Bukhari a wannan aka ce ya karwa da karin sa masa sharhi, sai ta Allah ya da babu kafi yake bayan fata kuma ya babu hijira yana nufin Fathul Bari zai yi Sahih Bukhari, yana nufin la karha ba da Fathul Bari kenan, to la yudrika babu kafi. Yawa yana da kyau dukkan wani da wa'azi ya rinka inda da hali mutum ne bayan kana da Bukhari kana da Fathul Bari zai taimaka mutum kare da to dan. ورواه الدارقطني من حديث ابن عباس رضي الله عنهما وزاد في آخره إلا أن يشاء الورثة. بيت لا وصية الوارث با وصية كما في ذلك To wannan Daraqutni ya rawaito ta hanyar hadisin Abdullahi dan Abbas, amma a ƙarshen ya kala lafazin illa an yasha alwarasa, sai in sauran magada sun ga dama. To ka iya tabbatar da wasiyar da mamaci yayi ga wani daga cikin su. To sai dai wannan ziyada din Ibn Hajar yake isnaduhu hasan, sanadin sa hakan ne, amma bin tafi ya nuna munkar ne da yake ne. Ma'ana ko da sauran magada sun yadda uban su ya wasiya da ɗaya daga cikin wasu ne ba za a tabbatar da su ba. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله تصدق عليكم بثلث أموالكم عند وفاتكم زيادة في حسناتكم. An karɓi hadisi daga Mu'adh bin Jabal, yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah tasaddaqa alaikum, Allah ya yi muku sadaka, bi thuluthi amwalikum, shi ne ya ba ku damar ku yi kyauta ko ku bayar da sadakar sulusi dukiyar inda wafatikum, lokacin mutuwar ku, ziyadatan fi hasanatikum, dan ya zama da cikin ayyukan ku na gari. Wannan hadisi ne sahihi, ya rubuta ya rawaito. Wa akhrajahu Ahmad wal Bazzar min hadith Abi Darda. Imam Ahmad ya rawaito, haka Imam Bazzar ya rawaito, amma ta hanyar Abu Darda. Wa Ibn Majah min hadith Abi Hurairah, haka Ibn Majah shi kuma ya rawaito, amma ta hanyar Abu Hurairah radiyallahu anhu. Wa kulluha da'ifa, yake kowane kan an zai jikin da'ifi ne, lakin kan yuqawwi ba'daha ba'da, sai dai kasu suna kafa fafati har yanzu hadisi ne sahihi. Ma ka da yawa daga cikin malamai suka inganta shi, musamman kuma Nasir bin Albani cikin Irwa'ul Ghalil ƙarƙashin hadisi na 1441. Babu wadi'a, wannan babu hadisi ne a cikin haka wani karanta. Babu ne da yake magana don gane da addu'a. Alwadi'a ita ce addu'a. In ba ka ajiyar mota, in ba ka ajiyar gida, in ba ka ajiyar kuɗi, in ka ajiye ni. Menene hukuncin haka? Ita wadi'a ɗin nan addu'a me ta haddace, in an ba ka ajiya ka karɓa, mutukar kana da tabbacin za ta iya kiyaye ta, da za ta salwanta a wurin ka. Dan gina cikin at-ta'awun 'ala al-birr wa taqwa. Allah ya ce ta'awun 'ala al-birr wa taqwa. عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أكبر أبو بن عمرو بن أبي بن شعيب عن أبيه عن جده. Daga manzo Allah, manzo Allah ce: man yuti wadi'atan falaysa alayhi daman. Duk wanda aka bai ma ajiya, in abin ajiyar ya kasa, babu biya a kanka. Aka rage Ibn Majah da fi isnad mudaf. Ibn Majah ya yi, amma kuma sai ba ko dan san ko ciki da Allah ya kuma da musanna ibn Sabah wa huwa matruk. Amma na samu hadisin da yake zai fa'idantar da ma'anarsa ingantacce ne, shi ne hadisin la zamana ala mu'tamar, la zamana ala mu'tamar, amintaccen mutum ba biya a kansa. Duk wanda ba za a biya an mutu wani kadara da ƙarfin mutuwa, to idan abin ya karanta ba zai biya ba. Shi ne malamai suka ce ko in an gano a ke sakaci tare in ya yi sakaci to zai biya, amma mutukar ya yi kuma fito da ganin da tsare a sai ya yi abu ya karanta, to shi kenan ba ka da damar ka ce ya biya ka. Duk kuma da yayi ka ce ya ka da biya ba, wannan ganin alƙali ma alƙali ya kai ƙara inda ya san mutum. Malai ce wa babu kasmi sadaqat taqaddama fi akhir zakat. Babin da yake magana dangane da rabon sadaka ya yi can a ƙarshen babin zakka. Wa babu qasmi al-faiq wal ghanimah ya fi akil al-jihad insha Allah ta'ala. Amma babin da yake magana kan rabon al-faiq, dukiyar da aka samu wajen kafirai ba ta hanyar yaki ba, wal ghanima, da dukiyar da aka kwata da ƙarfi ta hanyar idan ana yaki, ya fi akil al-jihad, wannan babin zai zo bayan babin jihadi insha Allah ta'ala. Sai ma yake inna ma qala musannif hada, dole sai Imam ya faɗa wannan magana. Me muke buƙata da ya faɗa mana wannan maganar a nan? Cewa babu rabon zakka ya gabata a ƙarshen babin zakka, babu rabon alkai da ganima zai zo nan gaba a bayan babin jihadi. Yace inna ma qala al-musannif hadha li'annahu khalafa ma darat alayhi ayatu mu'allif shafi'iyya. Abin da yasa ya faɗa da kare kansa yake dan ya saba wa abin da al'adar masu tarihi cikin mazhabin shafi'iyya suka saba yi min ja'al hadain al-babain qabla al-nikahi, sukan kawo babu rabon zakka da babu raba sarka da babin ganima da babin wane ne kallan misali kitabun nikahi, kafin kitabun nikahi za su fara kawo. Fa huwa amalu ila ma huwa alayhi bihi ba duk suna kawo a nan wurin suka ce domin sadaka kila wani yana da sadaka mai kai zai aure ko ta kawo kitabun nikahi ba ya fi jirgi. Kuma wani abin da ne ya zai aure sai a kawo kitabun nikahi ba ya fi wani ya kawo sai ya aure sai a kawo kitabun nikahi. To amma sauran malamai na mazhaba suka ce a'a, in dai ga maganar zakka to ai ya kamata a haɗa babin da kuma abin da ya suwa ake ba, saboda ka sai ya kamata a haɗa baki da babin aure. Fa huwa amala ila ma huwa aliyatu bihi. Ma ne yake da haka ya aikata abin da ke fi dacewa da waɗannan babuka guda biyu, fa alhaqahuma bihi, sai ya sadar da wannan babuka zuwa ga inda suka dace. Rahimahullah wa jazahu khaira.
Abin da muka ga dai Allah ya zama lada wannan da take Allah ya zama assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina da cewa mun karanta hadisin da yake cewa idza tahammal mawlud warisa, wato shi jariri idan ya kuka to za a ba shi gado. To sai cikin har zance ya kai da haihuwa da ake asibiti da suka ce idan ma yaro da ya kuka wani lokaci likitoci suna masa menene ko su ɗan da ko su masa menene ya kuka. To shi ne sai likitan ya rubuta mana cewa wato abin da ke faruwa shi ne a wani lokaci haihuwa ta kan da gardama, akan samu jinkiri wajen haihuwa. A dalilin haka jariri yakan zo a cikin halin galabaita tsaro da gaske a gajiye, wanda wani lokacin ma har baya iya yin motsi. To ba a iya gane cewa yana da rai ko ba ya da rai sai ta irin waɗannan hanyoyin. A cikin wani lokaci ne kenan ba kowane lokaci ba. Wato da haka mai karɓar haihuwa kamar ungozoma kenan takan bugi bayan yaro ɗin a ko kuma daidai kafafun ko ta ɗaga kafafun sa sama don dai a samu yaro ya yi motsi ko kuma karan da za a samu tabbacin cewa yana da rai. Wato akan samu hakan ne yayin da ya kasance a nakuda ta yi tsawo, yaro ya zo a galabe shi. Amma in ba a samu wannan matsala ba kenan ba a yin haka. In dai na fahimci rubutun daidai kusan saƙon da likita yake isar mana kenan. Allah ta kama da alheri. Da za mu tambayoyi da yawa saboda wani abu da za ku yi nan gaba.
Ana tambaya ne dangane da wasiya ɗin. Kamar mutum da mai gidansa haka a shago, to suna zaune, ba su yi wani ƙa'idar da abin da zai ba su ba. To kafin da zai da sai to ne da kuma kuɗaɗen su da za su ko da cikin dukiyar ba ya kenan.
Mutum ne yake tare da mai gidansa yana masa hidima a shago, bai ka'ida nan ya zai yanka biyan sa ba, kuma ya yi masa aiki ne na adadin lokaci, ko kuma idan gidan na ya mutu, da ya mutu sai yara suka ce ba za su biya shi da kuma.
Ya ba da yi ko a cikin dukiyar ba.
To kaga nan kuskuren da aka samu shi ne da ya rinka masa aiki ba tare da sun yi ko da zai biya shi ba. Da ka'idar mutunci dole sai an yanke an yi yarjejeniya saboda gudun kar wani ya zalunci wani. To a yanzu za ka yi sa'a ba a wannan yarjejeniyar ba hayoyi. Yanzu abin da ya kamata a samu a bayyane a fayyace shi ne adadin shekara nawa yana masa aiki ko wata nawa yana masa aiki. Sannan menene aikin da ya yi, ƙarfe nawa yake zuwa ya kai ƙarfe nawa. To wannan sai a kwatanta sai a ba shi ajrul mithli ko ujratul mithli, kwatan kwatan abin da aka saba a gari in mutum zai aiki irin wannan to kaza ne, sai a kimanta kuma kan wannan sai a fitar cikin gado kafin a raba gado a biya wannan hakkinsa. Wannan shi ne abin da ke wajibi ƴaƴan su yi idan suna son baban ya samu gida da kiyama. An ba ga ba inda gida ba zai gado da kiyama.
Assalamu alaikum.
Na
Ina son a ƙarin bayani ne akan wannan. Amma da ya kamata jawo hankalin yan uwa musulmi don akwai irin wannan abu yana faruwa da yawa. Sai mutum ya zauna a wajen mutum ba ƙa'ida ɗin da sai ya kuma
wannan kan kuskure ne, bai kamata uban gida ya samu yara ya zauna da su ba bisa ka'ida ba, sai abin da ya gudana ya san wa mutum. Wannan kuskure ne.
wata wanda an lantar wannan ne da zan ɗauko mutum da ƙa'ida tsakanin wanda ƙa'ida ne.
Wannan ka'idar ita ce ke sa ba a zama na amana. Idan mutum ya san cewa idan ya zauna a wurin ka yana maka aiki iri kaza ko yaron ka yana maka kaza ga abin da za ka ba duk wata ya san yana da kaza ko duk mako yana da kaza ko duk yini yana da kaza, ya san yana da wani haƙƙi, wannan shi zai sa ya iya kiyaye amanar ka daidai. Amma idan babu wani abu sai abin da ya dama ka bayar, wata rana ka bayar, wata rana ka hana, wata rana ba a yi sanni da ka ba mutum komai ba. To kaga kuma dan adam ne, irin bukatun da kake da su a matsayin ka na dan adam na kace da za ka yi sutura kuma da wannan bukatu, irin buƙatar da kake da su na aure kuma da wannan buƙata. To in ba an yi gaban ka da mutum sun ke sai ya samu ya fara haɗin ka. Ya zai ga cewa to ai duk dukiyar masu yi to da shi aka zo aka tara dukiyar dan mai shi ba za a ba shi more ta ba, sai dai kai kake ɗanta da ita kai kaɗai. Da haka lalle wannan ya kamata a kiyaye. A to daga kai kenan.
Malam, kan batun magana rabon gado ne. Idan mutum ya haɗa sai ‘ya'yansa kamar manyan wanda suka taso da kuma a wajen yawan gidaje, sai da ke sai sanya su a gidajen a wajen gidaje. Sannan yaran da suka taso na ƙasa, ko ya mutu ko kuma ba su girma ba. To idan aka zo rabon gado, alƙali sai ya zo sai kwashe duk wannan gidajen da ya bayar ma ya yi wannan ƙananan yara. Sai ya zo sai mai da su su da dukiya. Ya kamata aka raba sai zama rabon gado. Wanda ya kamata in ya gama za ka zauna a cikin gidan da kake na kuma ko za a maka kai in kuma kana za ka yi sai ka yi wani. Sannan sai yaran su da su da gaba ai ainihin uban ya ba su wannan abin da yana da haƙƙi.
Wannan mun gabatar cikin karatun baya muka ja kunne kan cewa kyautar da iyayen ke yi su daina ƴaƴansu su hana waɗansu. Wani lokaci Ka ga yaro ya aure an ba su gida, wancan ya aure an ba su gida, kuma ga wani hanyar sun biya. Ka ga kuma samu gidan da kenan. To in har an ba su, kaga wannan za ka tashi da banza da za su sha wahala. Ranar da ba a su kenan. Muka ce wannan ba daidai ba ne ba. Wannan kyautar ba daidai ba ne ba tun asalan. Sai dai ka ga wa ɗan ya zauna gidan naka ne, amma ɗanka ne kake da shi gida kuma naka ne, ɗana naka ne ya zauna har iya duk lokacin da Allah ya zai samu nashi, ko kuma in yi rabo za ka yi, za ka raba kowa ka ba su nashi da sauran yan uwansa. Wannan shi ne abin da yake daidai. Allah wa'ala. Da ƙarshe wato kafin mu tashi za mu nemi Malam Ahmad bin da Allah bai mana yar kira a kowa inda da duk mutane sun ji. Saboda haka har daga cikin gidaje ma an rubuta takarda cewa da lallai malamin nan mai qira'an nan ana so a ɗan ji kira a nan ga a ga ba a hando ka wanda ya koyo A tsira.
Insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
قلنا قل من يستطيع أن يقرأ أمام هذا الشيء. والله من كان أبانا يتكلم ولا كان أبانا.
A ban sani ba inda A ce muna da tabbacin Malam Ahmad gobe na nan, kaga da gobe sai mu ɗan yi tafsiri. Sai ya ja baki sai mu tafsiri. Idan Malam Ahmad yana nan kuma a cikin yake ba wadansu abubuwa, ka san dai abubuwan ba za mu riƙe maka lokacin ka ba, na san abin da yake tare da kai. Kar ka damu. In dai Malam Ahmad nan yanzu ga shi ba. Ai gobe da zai yi tafsiri da ya mu ko da suratul Qaf ko suratul Hujurat. Cikin surorin nan ne mu samu guda ɗaya. Suratul Qaf tana da abin da manzo Allah ya kasance da dama yana karanta ta a hukumar Juma'a. Yana karanta ta a sallah asuba, da haka akwai wa'azi a cikin da tarin yawan gaske. Suratul Hujurat kuma sura ce ta al-akhlaq gaba ɗaya da dabi'u da ake son musulmi ya rayu a kai. Na'am. Amin.
Na zo da yin sana da yau kwana na huɗu.
Kun ji yadda Malam Ahmad ya zo da niyyar kwana ɗaya amma ya da kai kwana huɗu kuma baya da ko rigar zai canji dan da niyyar kwana ɗaya ya zo. Wa alaikum salam. In dai ne za mu saboda abin da yasa mu da ke dukan muna yanayin ayyukan mu da zirga ne da yawa. Yanzu kan sai ka samu kafin mu sake haɗuwa ina maka kuma kila ko lokacin da ka zama bana.